Aka ce in ka shiga damuwa, ka koma gefe ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40, ko a tsaye ko a zaune ko da daddare ko a sujjada, ka karanta ta kafa 40, ka ɗaga hannu ka ce Allah, yadda kai wa Yunus ni ma kai mun. Malamai suka ce zaka ga abu mamaki, saboda anan an kasa wannan addu'a tasa kashi uku. Farko, kirari wa Allah, yace la ilaha illa anta. An gama zikiri ai, afdalu zikiri la, kuma la ilaha illallah kala kala ce. Akwai ta Allah, shi Allah zai faɗa sai ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana. To wannan ta Allah ce, shi kadai zai iya faɗa wannan. Yace inni ana Allahu la ilaha illa ana. To la ilaha mai ƙarshen ta ana, Allah kadai ke iya faɗar ta. Akwai kuma la ilaha illa huwa, wacce ta zo a cikin ayatul kursi, Allahu la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illa Allahu, akwai kuma la ilaha illa anta. Kamar kuna magana kai da shi ne. La ilaha illa anta, Allah kai ɗin nan ba abu bauta da gaskiya sai kai. Ka zo kamar ga ka ga Allah kuna magana ne. Shi yasa la ilaha illa take da ƙarfi. To bayan kayi wannan, sai kuma ka ce subhanaka, Allah na tsaftace ka daga ɗa da mata da farko da ƙarshe da mutuwa da tawaya, duk wani abin da bai kamata a jingina maka ba, Allah na wanke ka da gare shi. Ba maka ce subhanallahi ba, subhanaka. Sannan sai ka ce inni kuntu minaz zalimin, ni fa ba kowa bane, ni ɗin nan ma macuci, na ma cuci kaina. Ka nuna Allah ka ce.